A wannan zamani, kafafen sada zumunta suna taka muhimmiyar rawa wajen ba da damar ga matasa, ko kuma in ce al'umma baki ɗaya, wajen samar da ayyukan yi, yaɗa da'awa da kuma inganta rayuwa ko kuma inganta addini. Amma matasan sun fi amfani da ita wajen sharholiya da kawo rikice-rikice tsakanin al'umma. Wasu matasa sun bayyana min cewa raye-raye da harkokin siyasa da zantukan batsa suna ɗauke musu hankali ga barin yin amfani da ita ta wajen inganta rayuwarsu da kuma harkokin addininsu. Haka kuma wasu ƙwararru sun ba da shawarwari ga matasan cewa duk wanda ya zo yin amfani da social media, ya shigo ta hanyar amfani da ita ta hanyar da ta dace, kamar inganta rayuwa, neman aiki, sada zumunci da inganta addini, maimakon ya bage da sharholiya da haddasa rikice-rikice tsakanin al'umma. Haka na wani shahararren malamin addinin Musulunci a nan jihar Kano, Kuɗi Bikan.